Barkanka da shigowa kundin sirrika makaranta, ka danna subscribe, ka danna ƙararrawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Manyan malamai da ke cikin wannan gida, maza da mata, muna kowa fatan alkhairi a daidai wannan lokaci mai albarka, da fatan kowa yana da lafiya. Allah ya sa haka, amin. To wannan gida yana kowa fatan alkhairi, yana kowa fatan alkhairi, yana kowa fatan alkhairi a koda yaushe, a kowane lokaci. To yau za mu ba ku sirri ne na kariya. Eh, sirri ne na kariya shi ma sosai. Wannan dafa'i ne mai ƙarfin gaske ga mutumin da yake son ya kare kansa kar wani abu ya same shi. To in Allah ya yarda, da Allah a jarraba wannan, yana da matuƙar ƙarfi. Eh, da Allah a jarraba shi, ko wani ne ma za ka iya masa, ko wani naka, ko kuma wani ne ya kawo maka aiki, za ka iya yi domin ɗan samun abin da ba za a rasa ba. Eh, wannan mai jarrabi ne mai ƙarfin sa. Kuma ko da mutum ne aka masa wani asiri, akan iya irin wannan domin a raba wannan mutum da wannan asiri. Eh, to farko dai ana so a samu tawada, eh, a samu alƙalami. Yawwa, to idan aka samu alƙalami, sai a zo a fara rubutun Yasin. Yawwa, dama na farko kai za a samo gamba wanda ake alƙalami kenan, wanda ake feƙa alƙalami. Za a samo ta adadin ayoyin Yasin, za a samo ta. Eh, adadin ayoyin Yasin za a samo ta. Za a samo ta. Idan aka zo, za ka iya irgawa adadin ayoyin Yasin, ka ga adadin ta, ayoyin ta nawa ne. To sai ka je ka samu wannan adadin gambobin nan, adadin yawan ayoyin Yasin. Yawwa, idan aka samo, sai a zo a feffeƙa su inda za a yi rubutu kenan, a feffeƙa su gaba ɗayan su. To sai ka zo ka fara. Idan ka rubuta Yasin wal Qur'anil Hakim, idan ka ce Yasin wal Qur'anil Hakim, in ka rubuta kenan, to sai ka ɓalle alƙalami, sai ka caka alƙalamin akan Allah, sai ka ajiye shi a gefe. Sai ka ɗauko na biyu, shi ma ka rubuta innaka laminal mursalin, shi ma sai ka caka shi akan Allah, sai ka ajiye a gefe. To gaba ɗaya sai ka yi su gaba ɗaya haka. Yawwa, to idan aka gama rubutun, yawwa, sai a wannan alƙalamin sai a guggutsire wannan wajen da ya ɗan kwalmashe ɗin na jikin da ka caka ɗin. Ai ka san wani tsinin zai ɗan kwalmashe haka. To sai a yayi, sai a ɗan kakkare wajen, sai a samu wuta, eh, ko gaushi haka, sai a sassa su a ciki. Eh, ko kuma mafi sauƙi a samu ashana dai a kunna musu wuta, sai sun ƙone gaba ɗaya, sun yi gari. To wannan garin sai a dinga zubawa a cikin wannan rubutun ana sha. Eh, ana shafe jiki. To in Allah ya yarda, in dai mutum ne zai maka wani sharri, wallahi sai dai ya koma kansa. Wannan mujarrabin ne mai ƙarfin gaske. Eh, domin masu kariyar jiki. Yana da matuƙar ƙarfi sosai. To da Allah sai a tura wa sauran 'yan uwa domin kowa ya ƙaru da wannan babban alkhairi, eh, da muka sauke muku a yanzu. Kuma sirrika manya-manya suna nan, in Allah ya yarda suna zuwa nan da gobe, za ku yi mamakin su, domin za su ba ku mamaki in Allah ya yarda. Eh, sai a tura wa sauran 'yan uwa, kana mai tambaya zai iya yi. Mun gode.